Bafarawa ya mayarwa da Malam Nasir El-Rufa'i, wato gwamnan jihar Kaduna, inda ya fito ya ce babu dattawa a Arewa, inda ya ce za mu nuna wa El-Rufa'i akwai sauran dattawa a Arewa. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tsohon gwamnan Sokoto kuma jigo a jam'iyyar PDP, Alhaji Attahiru Bafarawa, ya nuna rashin jin daɗinsa game da kalaman da gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i, ya yi cewa babu sauran dattawa a arewacin ƙasar nan. Attahiru Bafarawa ya ce waɗannan kalaman cin fuska ne kuma akwai rashin dacewa a ce Nasir El-Rufa'i ya yi jam'i, saboda ai na kirki ba sa ƙarewa. Tsohon gwamnan ya mayar da martani ne a tattaunawarsa da BBC. Gwamna Nasir El-Rufa'i ya yi waɗannan kalamai ne a lokacin wata tattaunawa da BBC kan zargin da suke cewa akwai wasu, wato masu yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa, da suke fakewa da zancen sauya takardun kuɗi domin ganin sun faɗi zaɓe. Sannan Nasir El-Rufa'i ya ce batun wani dattawa, babu wani dattawa, ni ma dattijo ne, domin a wannan shekara ta 2023 zan cika shekaru 63, don haka su waye dattawan Arewa? Mu gwamnonin Arewa mu ne dattawan Arewa kuma mu ne shugabannin Arewa. Attahiru Bafarawa ya ce ai shekaru ba su ba ne dattako, domin akwai masu ƙarancin shekaru amma kuma tunaninsa na manya ne da sanin kuma ya kamata. Bafarawa ya ce ƙarami mai hankali nagartacce ya fi mai shekaru 100 in dai batun na shekaru ne. Sannan da yake magana cewa shekarunsa wato 63 kuma baya ganin da sauran dattijai a Arewa, to mu muna ganin waɗannan maganganu akwai rashin dattijantaka a cikinsu. Kalaman El-Rufa'i babu dattijantaka da girma a ciki, saboda abin da ya kamata ya yi shi ne kalaman ci gaban Arewa da ci gaban ƙasa da jama'a baki ɗaya shi ya kamata ya yi. Sannan El-Rufa'i na maganar ya tsaya zaɓe an zaɓe shi, idan wannan shi ne dattijo, to ai tun kafin ya yi takara mu muka yi kuma aka zaɓe mu, in ji Bafarawa. Tsohon gwamnan ya ci gaba da cewa abin da El-Rufa'i bai sani ba shi ne Arewa ta fi ƙarfin wani mutum guda, kuma duk mutumin da ya wulaƙanta ta ba zai gama lafiya ba. Saboda haka mu da yake ganin ba dattijai ba ne zai gane cewa akwai dattijai a Arewa. Attahiru Bafarawa ya ce in dai El-Rufa'i ya bambanta abin da ke nufi a dattijai, ya ce 'yan siyasa masu katsalandan da babu mamaki ba zai tsaya mayar masa da martani ko kuma ya ce masa ga abin da yake nufi a zancensa ba. Amma duk lalacin abu akwai mai gyara shi, babu yadda za a yi ya yi jam'i baki ɗaya sannan su zauna suna kallonsa ba za su mayar masa da martani ba. Idan ma akwai ƙalilan sai ya yi musu nasiha, amma ba wai jam'i ga baki ɗaya ba. Sannan ya fito yana dagewa da nanata cewa ana so ko ba a so, wato ko ana so ko ba a so sai sun gama, sai sun ci zaɓe, sai Tinubu ya ci zaɓe, to waye gaya masa cewa duk Arewa APC ake yi? Sannan ya fito ya dage yana ta nanatawa yana cewa ko ana so ko ba a so su sun gama cin zaɓe, sai Tinubu ya ci zaɓe, to waye gaya masa cewa duk Arewa APC ake yi? Wannan ra'ayinsa ne, don haka ba shi da ikon dagewa da sunan Arewa saboda kowa na da wato ɗan takararsa. Yadda yake yi wa Tinubu kamfen, mu ma muna da ɗan takararmu da muke wa kamfen. Bafarawa dai ya jaddada cewa mutum ba shi da ikon dagewa cewa dole sai ya cusa wa mutane ɗan takararsa ko wani abu da ya zama kamar na dole. Za mu ba shi mamaki domin sai mun koya musu cewa ƙasar nan ba ta kowa ba ce, haka zalika kuma Arewa. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta kai mana subscribe. Mun gode, bisalam.